Subiyan, aljani mai ainu, wanda idan aka haifi yaro ya dubi yaron ya yi sha'awa, don me shi za a masa halitta mai kyau irin wannan? Kun san mu Allah mana halitta mai kyau, ba irin su jinnu ba, mun fi su kyan halitta. Suna baƙin cikin halittar mu ta fita su kyau. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Dan adam Allah masa kyakkyawan halitta, kuma Allah ya girmama shi, ya ɗaukaka shi. Walaqad karramna bani adama, Allah ce mun ɗaukaka bani adama. To shi sa idan aka haifi jariri, to kariya biyu za a masa. Za a masa addu'a na kariya daga mutane masu ɗaukan shi. Zai shiga hannun mutane da yawa, mata su zo barka haihuwa, a ɗauka a miƙa wannan, a miƙa wancan, a miƙa wancan. An ba a yi sa'a ba, to zai faɗa hannun wata mata da take da ainu. Ko kai ka zo da abokanka ka ɗauko musu jariri, gashi nan ku masa addu'a. To wani kafin ya masa addu'ar ya jefe shi da ainu, to sai ga yaro ya samu matsala. Shi na ga yaro yana gashi nan ya taso, alhamdulillahi an haife shi gwanin sha'awa, kowa ya gan shi yana sha'awa, ce ka yaron nan an haifi kyakkyawan yaro a nan. Sai ka ce balarabe, sai ka ce wane ne, sai ka ce wane ne. In ba a yi sa'a ba, kafin ya kai wata ɗaya sai ka ga rashin lafiya ya kama shi, ya yi ta gudawa yana ta ramewa, ya yi ta gudawa yana ramewa, a ce wannan, a ce wannan. Kuma shi ainu idan an shekara zuwa asibiti ba za a warware matsalan ba. Ainu yana kama da cututtuka da yawa mutum yana samu, ba sai jariri ba, har babban mutum ya gamu da rashin lafiya, a yi ta ɗawainiyan asibiti ba a gano ciwon ba. To ainu ne, ainu ne. Saboda haka a dinga lura da cewa idan an je asibiti, likitoci aka yi guje-guje ba a gano takamaiman ciwon ba, to ba ciwon asibiti ba ne, ciwo ne wanda yake bukatan addu'a na tsari da ainu. Da haka yan uwa, ainu yana matuƙar cutar da bayan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, innal aina la tudkhilu ar-rajula al-qabra wal jamal al-qidra. Yace ainu da yawa yana shigar da mutum kabari. A wani hadisi yana cewa mafi yawancin mutane abin da yake kashe su shine ainu, shine ainu. Mai guban idanu ya dube su sun kamu da rashin lafiya, an yi magani, an yi magani, ya ƙi warkewa. Duk wani magani da aka yi tunaninsa da aka san ana samun waraka ta hanyarsa da izinin Allah, to an yi ba a samu lafiya ba. Wannan yana sa har ya kai mutum ga kabari. Yana sanya kuma raƙumi ya shiga tukunya, wato raƙumi kamu da ainu a yanka shi a dafa nama ya shiga tukunya. Da yawa za ka samu mutum yana kiwo ko saniya ko tunkiya ko wani rago, ya bunƙasa ya zama tutturna, sai ka ji ya kasa. Dala ɗan zai da wannan ka zai ture sai an yanka. Ba muna ganin irin wannan ba, a ce ko ta ci leda ne a ciyawa, ko ta ci menene, ko ta ci menene, a kasa gane takamaiman abin da ya rikita ta. To wani ne ya dube ta bai yi sha'awa ba, Wato ya ji takaicin a samu mutum ya mallaki abu irin wannan. Shi sa shi ainu yake shafan komai, yana shafan ɗan adam, jariri da aka haifa, yana shafan babban mutum, yana shafan dabba da ake kiwo, yana shafan abun hawa. Shi sa duk abin da ka mallaka wanda ka san mai kyau ne, to ka masa addu'a. Ko riga ce ga ɗinka mai kyau, ka yi addu'a kafin ka sa. Ballantana abin hawa, mota ce, mashin ne, wane ne, ka zo ka ɗora hannunka akan goshinta ka mata addu'a tukunna, ka mata addu'a tukunna kafin ka fara yawo da ita a cikin mutane. Wannan shine. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ainu wato yana iya kashe mutum, yana kuma iya sa shi rashin lafiya. Akwai wani abin da ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi mai suna Sahlu bin Hunayf. Allah ya shi da kyakkyawan halitta. Ka san ko cikin fari ma wani ya fi wani fari. Waɗansu mutanen na ga Allah musu kyakkyawan halitta, ka ga namiji kamar mace saboda kyan halitta da Allah ya masa. Da irin waɗannan mutanen galibi sun fi kamuwa da ainu. Ya ja tuɓe yana wanka, sai wani Amir bin Rabi'a sai ya hango shi yana wanka, sai kai, wannan mutum Allah ya shige kyawa. Yana gama wannan wanka din sai kama rashin lafiya. Ya kama rashin lafiya. Ka je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana son ya masa addu'a. Saboda haka Annabi sallama ya gano cewa ainu ne, sai ya tambaye shi abin da ya faru. Akwai inda ya tuɓe wani ya gan shi gashi gashi. Saboda haka shi sai ya faɗa, ya ce eh, Sahlu bin Hunayf ya gan shi kuma ya yaba da halittar da Allah ya masa. Manzo Allah sallallahu alaihi a kirawo shi. Aka kirawo shi, ya ce me yasa kuke so ku dinga kashe ƴan uwanku? Aka sa shi ya wanke hannunsa da kafarsa da wani ɓangare na jikinsa, aka yayyafa masa ruwan, sannan sai ainu ɗinsa ya karye. To kamar shi wasu malamai suke ganin ainu ya yi kama da maita, domin wanda ma ya kama shi kusan haka suke yi, inda Bahaushe ke cewa maye, ko a sa ya tsallaka shi, ko a yi wani abu, wanke hannunsa a yayyafa mashi mara lafiya ɗin, wato sai ya tashi, sai ya tashi. Manzo Allah sama ce in ka ga abu, in dai baka son ka cutar da dan uwanka, ka ce to Allah maka, Allah masa albarka. Da ka ga wani abu mutum ya yi, ko wani gida ne, ko wani abun hawa, ko wata dabba yake kiwo, sai ka ce Allah ya sanya masa albarka. In dai ba so kake ka cutar da shi ba. Kamar da muka ji a baya, ainu yana da bambanci da hasada. Don ita hasada da gangan ake yin ta, amma ainu ba da gangan ake yin sa ba. Mutum yana iya samun ainu ba da gangan yake da abin nan ba, cuta ce shi ma ta same shi, shi ma neman kai yake da ita. Dan da an yi kalle abu, abun sai samu matsala. To shi ma ba so yake yi yana cutarwa ba. Shi ne manzo Allah sama yake cewa idan ka san kana da ainu, maimakon ka dinga cutar da mutane, an ka kalli wani abu sai ka ce Allah ya sanya masa albarka, Allah ya sanya masa albarka. Don ka faɗi wannan, ainun naka ba zai kama shi ba. Ka ga baka ɗauki alhakinsa ba, ballantana kuma wato ka cutar da shi. Wannan hadisi ne wanda Imam Malik ya fito da shi a cikin Al-Muwatta. A wani hadisi na Ummu Salama mai ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wata kuyanga a ƙofar ɗakin Ummu Salama. Da ya kalli fiskarta, fiskar tana da ɗan wani tabo haka. Kasa ko lokacin daga fiskar mutum wani gefe na yi tabo, a kawai babu wani abu a shafe-shafe ba kuma ya wani tabo. Manzo Allah sai ke cewa wannan ainu ne ya shafe ta, kuma ainun da ya shafe ta irin na aljaniyo, na aljani. Aljani ne ya kalli halittanta ko halittarsa ya yi takaici, don mai Allah ya halicci mutum mai kyau haka, da sai wannan abun ya same shi, wanda zai ɗan rage masa wato kyau ɗin, zai rage masa kyan. In ya ga ɗan yi ta'adi ko ya yake, to sai wannan hasara tashi sai ta fita. Saboda haka dole mutum sai yana kula da addu'o'i yadda zai kare kansa wato da.